أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Tashar da muke kawo fa'idoji da magunguna waɗanda ake amfani da su domin magance matsaloli da suke damun al'umma. To a yau ma kamar yadda 'yan uwa suka buƙata suke yawan tambaya akan fa'ida ko magani da za a haɗa amfani da shi wajen magance matsala ta fitsarin kwance na manya da yara. To a yau Allah ya ba mu iko ga wannan fa'ida mujarrabun, domin wannan fa'ida na bayar da ita musamman a kafafen sada zumunta na Facebook da sauransu, kuma 'yan uwa da dama sun yi amfani da ita kuma sun rabu da wannan matsala. Wannan fa'idar babba ko yaro duk za a iya amfani da ita, domin matsala ta fitsarin kwance wani lokacin takan zama larura, ba iya yarinta ba. Za ga mutum babba, wani da aure, wata da aure, wata ta kusa aure, wata ta girma haka, ko mutum kaga ya girma amma yana fitsarin kwance, wani jifa jifa, wani kuma kowane lokaci. To insha Allahu kowane sabab ne ya haifar da wannan damuwa. Wannan fa'idar insha Allahu a yi ƙoƙari a haɗa ta a yi amfani da ita. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne kamar haka. Amma kafin mu bayanin su, idan wannan shine karanka na farko zuwa wannan tasha, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ka riƙa samun shirye-shiryenmu masu muhimmanci a kowane lokaci muka ɗora su. Abu na farko shine za a samo saiwar gwanda, saiwar gwanda ta gida, saiwar gwandar gida za a samo ta, sayan gwanda kenan ta gida. Sannan abu na biyu za a samo gawayi, gawayi dai wanda muka sani za a samo shi. Sannan abu na uku za a samo sukari, amma recommended shawara mutum ya nemi irin cube na sukari, irin wannan dunkule-dunkulen sukarin nan da ake saida, domin ya fi. Yanda ake haɗawa ko yanda za a haɗa shi ne, da aka samo saiwar gwandar gida a ɗan samo ba da yawa ba haka. In manya aka ɗan samu sai a ɗan sa abu a ɗan sassara ya zama sun zama ba su da girma, a wanke sosai. Ya a kawo botiki kamar irin na fenti haka, sai a zuba wannan saiwar a ciki. Sannan a kawo gawayi wanda yake manya-manya haka, ba ƙanana sosai ba kuma ba manya can ba, shi ma daidai gwargwado ba da yawa ba, sai a zuba a ciki. Sannan a kawo wannan sugar cube ɗin, za ka samu kamar guda 10, sai ka zuba a ciki. Sai a kawo ruwa a zuba yanda zai sha kansu, sai a bar shi sai ya yi awa 24, ya yi 24 hours. In ka jiƙa misali ƙarfe 9 na dare, sai washe gari 10 na dare. Sannan recommended shawara ko kuma mutum in ya tashi haɗa, ya haɗa da daddare, domin ana so a sha da daddare ne kafin a kwanta. Kaga kenan ka haɗa ƙarfe 10 kake kwanciya, in ka haɗa 10 na dare, kenan washe gari ƙarfe 10 na dare za ka fara amfani da shi. Yanda ake shi ne, in ka zo sha ka ɗan ɗibi ruwan ka maida irin yanda zai ɗan haɗu sosai, sai ka bari ya ɗan kwanta, sai ka ɗebi kofi ɗaya ka sha. Sai za a kwanta kawai ake sha. In ka sha sai ka ƙara ruwa. Ina fata an fahimta. In ka sha kofi ɗaya ka sha, ka ƙara kofi ɗaya. Haka za a riƙa insha Allah cikin ƙanƙanin lokaci aka fara amfani da wannan, mutum duk tsawon lokacin da ya ɗauka yana fitsarin kwance zai daina. Idan yaro ne kamar shekara 4 haka, abin da ya yi shekara 10, in za a bashi sai a bashi ƙaramin kofi, ƙaramin kofi haka, ko kuma a bawa yaro yanda zai iya sha, ba wai a ce sai an cika masa ciki da shi ba, a bashi yanda zai iya sha a lokacin da ya zo kwanciya. Shi ma insha Allahu zai daina wannan larura ta fama da fitsarin kwanci. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryenmu, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su yi subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin su riƙa samun sanarwa kowane lokaci muka aje sabon shirin. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko buƙatar magani haɗaɗɗe daga wajenmu, zai iya kiran lambar waya kai tsaye 12 na rana zuwa 10 na dare, ko a rubuta aje mana ta akwatin da saƙonni. Nan za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a sayin namu www.maijalalainitv.com domin samun ƙarin bayani akan magunguna da kuma fa'idoji. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.